أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وبعد. ‘Yan uwa, ina mana sallama ta addinin Musulunci wacce ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da karatu da muke yi a wannan littafi mai tarin albarka, littafin Likulli Da'in Dawa, wato kowace cuta tana da magani, wanda muka yi alkawarin za mu dinga yi kowace ranar Asabar. Sati da ya wuce Allah subhanahu wa ta'ala bai ba mu ikon gabatar da wannan darasi ba sabida wasu dalilai wa'inda suka shawo kanmu. Amma yau kuma cikin ikon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko da dama domin gabatar da wannan darasi. In ba mu manta ba, a darasi na baya mun yi abin da ya shafi shimfiɗa ne game da wannan karatu, abin da ya shafi shimfiɗa ne game da wannan karatu, wanda muka yi magana akan me ake nufi da lafiya. Muka kawo wasu littattafai na Musulunci da aka rubuta waɗanda suka ke da alaƙa da kiwon lafiya. Sannan kuma bayan nan mun kawo ayoyi da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi magana akan abin da ya shafi kiwon lafiya. Yau kuma in Allah ya yarda za mu ɗora ne akan darasi na gaba, wato kiyaye lafiya. Wani muhimmanci Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar game da kiyaye lafiyar ɗan adam? Wani muhimmanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'ummarsa game da kiyaye lafiya na ɗan adam? Haƙiƙa Musulunci ya kawo abubuwa masu muhimmanci wanda za su taimaka mana wajen kiyaye lafiya. Mun sani cewa daga cikin manufofi na shari'ar Musulunci akwai kiyaye lafiya. In ba mu manta ba, a wancan sati da ya gabata mun kawo aya inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wakulu washrabu wala tusrifu, wato ku ci ku sha kada ku yi albazaranci. Wanda a ƙarƙashin wannan ayar mun kawo magana na malamai wanda suke cewa ahallallahu al-akla wa sharba ma lam yakun sarfan aw makhilatan. Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta ci da sha matuƙar a wannan abin da za a ci ko kuma a wannan abin da za a sha babu abin da ya shafi almubazzaranci ko kuma ɓarna da wannan abin. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala mun kawo a wancan sati aya wanda Imam Ibn Kathir a cikin tafsirinsa ya kawo wannan magana, yake cewa jama'a Allahu tibba kulluhu fi nisfil ayati. Yace Allah subhanahu wa ta'ala ya tattara abin da ya shafi kiwon lafiya duka a cikin rabin wannan aya. Musulunci, kamar yadda muka faɗa, ya zo ne don ya kiyaye mana lafiya. Akwai wasu dalilai da za mu gani daga Alƙur'ani da kuma hadisai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa'inda suka yi mana nuni akan muhimmanci na kiyaye lafiyar ɗan adam. Na farko, idan muka duba a cikin Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala da ya zo mana magana akan azumi, Allah subhanahu wa ta'ala don ya nuna mana muhimmanci na lafiya da kiyaye lafiyar ɗan adam, da Allah ya tashi magana akan azumi, Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Baqara Allah na cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Allah subhanahu wa ta'ala ƙarƙashin wannan aya ya yi magana cewa ya ku wa'inda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku yin azumi, kama kutiba alal ladzina min qablikum, kaman yanda aka wajabta yin azumi ga wa'inda suka zo gabaninku. Sai Allah ya ce mana la'allakum tattaqun, in kuka yi wannan abin tsammani za ku samu tsoron Allah, za ku samu taqwa. Allah ya ce mana ayyaman ma'dudat. To wannan azumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mana, sai ya gaya mana cewa ayyaman ma'adudat, Wasu kwanaki ne ƙididdigaggu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ware su ya wajabta mana yin wannan azumi. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin, faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lah, wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kun ga a ƙarƙashin wannan ayan, bayan Allah ya ce ya wajabta mana yin azumi, sai ya ce mana ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin, duk wanda ya kasance a cikin ku maridan, bai da lafiya, aw ala safarin, ko kuma ya kasance yana cikin tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhra. Kun ga a nan mutumin, saboda kiyaye lafiya da Musulunci yake ɗaukan shi da muhimmanci, sai ya ce mutumin da bai da lafiya da mutumin da ya kasance zai yi tafiya, an ɗauke mai yin azumi. Domin mara lafiya idan ya ce zai yi azumi, azumin nan zai iya kaiwa ga cutar da lafiyarsa. Musulunci kuma daga cikin manufofinsa akwai kiyaye lafiya. Sai Allah ya ce an ɗauke ma wanda bai da lafiya, an ɗauke mai yin azumi har sai ya samu lafiya zai zo yi. Haka shi ma matafi, domin idan mutum ya kasance zai tafiya akwai gajiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa as-safaru qit'atun min al-azab, tafiya yanki ne daga cikin yanki na azaba. Don haka wahalar da mutum zai sha har in ya ce zai yi wannan azumin za ta galabaitar da shi, ya zamanto ya jigata ga yin azumin har ta yi sanadiyar da za ta taɓa lafiyarsa. Kun ga dalilin wannan sai Musulunci ya ce nuna mana cewa mutumin da ya kasance bai da lafiya ko kuma mutumin da ya kasance yana kan hanya ta tafiya wanda tafiyar zai sha wahala, sai Allah Subhanahu wata'ala sai ya ce ya ajiye azumin nan har sai in ya kasance ya samu lafiya, ko kuma in ya kasance ba tafiya zai yi ba, sa'an nan a nan ne sai ya samu sai ya zo ya yi wannan azumin. Wannan kenan game da abin da ya shafi azumi. Idan kuma muka ƙara dubawa na gaba, za mu ga cewa daga cikin manufofin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya turo addini don kiyaye lafiya, za mu ga ko a lokacin aikin hajji, Allah Subhanahu wa Ta'ala mun san cewa ya wajabta yin aikin hajji ga wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi iko, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa an gina Musulunci akan abubuwa guda biyar: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamus salati wa ita'iz zakati. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa hajju baitillahi liman istata'a ilaihi sabila, da yin aikin hajji, ziyartar ɗakin Allah ga wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba iko. Duk da kasancewa Allah Subhanahu wa Ta'ala shine ya wajabta yin wannan azumi, amma akan abin da Allah da kansa sai ke ce mana wa atimmul hajj wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min al hadi. Sai Allah ya ce wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadiya mahilla, faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'si fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Kun ga a wannan ƙarƙashin ayar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zo ya yi magana a kan abin da ya shafi hadaya da ake yi na idan an tashi yin aikin haji, wajen inda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake mana magana wajen aski. A nan ma da aka zo, kun ga duk da Allah ya hanamta yin aski a wannan lokacin, sai amma Allah ya ce faman kana minkum maridan, duk mutumin da ya kasance a cikin ku bai da lafiya, duk mutumin da ya kasance a cikin ku bai da lafiya, au bihi adhan min ra'si, ko kuma ya zamanto yana da wata cuta a kansa, yana da wata cuta a kansa wanda cutar nan za ta kai ga in bai aske wannan gashin kansa ba fa, za ta iya kai shi ga zuwa ga halaka. Ta iya yiwa mutum ne ya wani rashin lafiya ko kuma ya wani ciwo mai tsanani da za a ce sai an, misali, za a mai wani abu a ka, za a mai wani abu a ka, ko kuma wasu ƙuraje su fito mai a ka wanda dole sai an aske kafin a sanya magani. To kun ga a lokacin aikin hajji duk da an hana yin wannan askin, amma shi saboda kiyaye lafiya ta ɗan adam, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba shi daman ya je ya yi wannan aski. In ya so bayan aski sai ya zo ya kafara na abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tanadar mai. Wannan na biyu kenan. Sannan kuma sabida Saboda kiyaye lafiyar ɗan adam ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta ma'aurata su kusanci juna a lokacin da matar take cikin haida. Mun sani cewa a lokacin da wannan mace take cikin haida, tana fitar da wani cuta, tana fitar da wani jini ne na cuta daga jikinta. Wannan jinin da take fitarwa na cuta daga jikinta, wannan jini da mace take fitarwa na cuta daga jikinta, a lokacin da miji ya je ya nemi ya sadu da matarsa tana cikin wannan haidar, jinin nan zai iya yin illa ga lafiyarsa. Sannan zai iya cutar da shi karan, zai cutar da mijin, saboda ya je ya sadu da ita tana jinin haida, kuma wannan jinin haidan da za ta fitar jini ne wanda ya kasance na cuta. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, Allah yake ce mana: wa yas'alunaka anil mahid, qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid, qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahharna fa idza tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakum Allah inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Kun ga anan gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna mana cewa wala taqrabuhunna hatta yatahharna, kada ku kusanci matanku, kada ku kusanci matayenku har sai wa'innan matayen naku sun yi tsarki, sun kasance ba sa haida. A nan ne za ka je ka kusance, a nan ne za a je a kusance su. Wannan game da kiyaye lafiya kenan, kun ga akan abin da ya shafi saduwa ta jima'i. Sannan idan muka koma gaba, za mu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabida muhimmanci da ke cikin kiyaye lafiya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo, saboda muhimmanci da ke cikin kiyaye lafiya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana aya na musamman. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana aya na musamman akan abin da ya shafi taimama ga wanda bai da lafiya, ya zamanto idan har ruwan nan da zai ɗiba ya yi taimama da shi zai iya cutar da shi. Allah a nan gurin don ya kiyaye lafiyar ɗan adam, sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hana mutum ya yi alula da wannan ruwan, ya wajabta mai cewa ya je ya yi taimama, ya je ya yi taimama, saboda ruwan da zai amfani da shi wajen alula zai iya cutar da shi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu wa in kuntum maradan aw ala safarin falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Allah ya ce fatayammamu sa'idan tayyiba. To fatayammamu sa'idan, sai Allah ya ce mana fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu biwujuhikum wa aydiyakum inna Allaha kana afuwan ghafura. Kun ga anan gurin Allah ya ce mana in kuntum junuban, Allah ya ce matuƙar idan kun kasance kuna cikin, in kun kasance kuna cikin in kuntum maradan aw ala safarin aw jaa ahadun minkum al-gha'id aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Allah ya ce mana in kun kasance kuna, wa in kuntum marada, in kun kasance kuna cikin rashin lafiya, aw ala safarin, ko kuma kuna cikin hanya na tafiya, aw za ahadun minkum al-gha'id aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Anan ma Allah ya ce mana in babu ruwa, ya Allah ya ce mana mi alola. Sannan kuma musulunci ya halatta mana cewa idan ruwan da za mu yi alola da shi matuƙar zai cutar da mu, a nan ma musulunci ya halatta mana da bar ruwan nan mu nemi ƙasa mu yi taimama da shi domin kiyaye lafiyarmu, kada wata cuta ta zo ta same mu. Sannan kuma yana daga cikin abin da musulunci ya tanadar mana domin kiyaye, domin abin da musulunci ya tanadar mana domin kiyaye lafiya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gaya ya hana, akwai wasu irin dabbobi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta mana ci saboda cutarwar da suke ga jikin, daga lafiyar ɗan adam, shine abin da ya shafi alade. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gaya mana cewa ya haramta mana cin alade saboda menene? Cin aladen nan idan ana ci tana da wani cuta da take a jikin ɗan adam, wanda idan ka koma bincike ma na zamani da aka yi, Za ka ga cututtuka da aka tabbatar da naman alade tana haifarwa ga mutumin da yake cinta, wanda kuma tana da babbar illa ga jikin lafiyar ɗan adam. Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin Suratul Ma'ida, Allah yana gaya mana cewa hurimat alaikum almaitatu waddamu wa lahmul khinzir. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halatta mana almaitatu, hurimat, ya haramta mana almaitatu waddamu wa lahmul khinzir. Allah ya ce mana wa lahmul khinzir, wato da naman alade. Kun ga Allah ya hana mu cin naman alade ne domin kiyaye mana lafiya, sai yasa Allah Subhanahu wata'ala ya hana mu cin wannan ya hana mu cin naman alade. Sabida kiyaye lafiyar ɗan adam da Musulunci ya tanadar da shi, hatta a filin yaƙi idan za a fita yaƙi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi rangwame ga duk mutumin da ya kasance bai da lafiya kar ya fita zuwa wannan yaƙin, domin idan ya fita zuwa ga wannan yaƙin bai da lafiyar da bai da ƙarfin da za a zo za a yi yaƙin nan da shi, sannan kuma za a iya mai illar da za ta iya zamantowa cutar nan da yake da shi ta ƙaru a jikinsa. Sai sa idan muka koma cikin Suratul Tauba, za mu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa laysa ala du'afa wala ala al-marda wala ala allazina la yajiduna ma yunfiquna harajan ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرجا إذا نصحوا لله ورسوله وعلى المحسن وما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم. Kunga a nan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana cewa ya yi mana bayani ga wanda bai da lafiya, shi ma a nan ba a ma yadda ba a yadda ya an mai uzuri da cewa kada ya tashi ya ce zai tafi zuwa ga abin da ya shafi fita jihadi saboda lalura da yake tattare da shi. Kuma idan har ya fita ya ce zai tafi zuwa ga wannan yaƙin, tabbas abin zai iya zamantowa cuta ne a gare shi. Sannan idan muka koma gaba, za mu ga cewa Musulunci don ya kiyaye mana lafiyarmu ya kawo wasu abubuwa masu sanya maye, masu halakarwa, wanda ya hana mu yin amfani da su. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mana magana, ya haramta mana shan giya. Dalilin ko da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta mana shan giya saboda ya kiyaye mana lafiyarmu ne, a bisa abin a kiyaye mana lafiyarmu saboda kada wata cuta ta same mu. Sai Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin Alƙur'ani, Allah da kansa yake gaya, Allah da kansa yake ce mana ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah Subhanahu wa Ta'ala yake ce mana innamal khamru wal maisir, lallai abin da ya shafi alkamru wal maisiru, giya da caca, rijisun min, Allah ya ce mana innamal khamru wal maisir, lallai abin da ya shafi giya da caca, wal ansabu wal azlamu, sai Allah ya ce mana rijisun min a'mali shaytan, suna daga cikin ayyuka na shaytan. Sai Allah Subhanahu wa Ta'ala sai ke ce mana fajtanibuhu la'allakum tuflihun, ku guje ma wannan abin ko za ku samu rabauta a gurin Ubangiji. Sannan na gaba kuma daga cikin abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tanadar mana domin ya kiyaye mana lafiya namu kada wata cuta ta same mu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hana mu mu kusanci zina. Domin idan muna kusantar zina akwai cututtuka masu tarin yawa da akan iya kamuwa da abin ta wajen hanyar zina, musamman cuta ta zamani wanda yanzu kowa ya santa, ta riga ta karaɗe duniya, wanda ake ce mata cutar HIV. Cuta ce mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Banda wannan ma akwai cututtuka masu tarin yawa da ake iya samu ta hanyar zina. Allah Subhanahu wa Ta'ala yake ce mana wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gama ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Lallai zinan nan ya kasance alfahasha ne, kuma ya kasance mummun wa sa'a sabila, kuma ya kasance mummunan hali ne ga mai yinta, ya kasance mummunan hanya ce. Duk wanda ya ɗauki wannan hanya ta zina, lallai ya ɗauki mummunan hanya wanda ba za ta kai shi ga tudun mun tsira ba. Sannan kuma daga cikin abin da Musulunci ya tanadar mana domin ya kiyaye mana lafiyarmu, Musulunci da ya zo Ya kiyaye mana lafiyar mu hatta a ruwan da za mu yi amfani da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wani ya yi fitsari a cikin ruwan da ya zamanto baya wucewa. Hadisi ya tabbata wanda sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Hurairah ya rawaito, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa: la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri summa yaghtasil minhu. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce kada ɗayan ku yayi fitsari a ruwa, wato ruwan da ya taru a guri, fil ma'i da'imul la yajri, ruwan da ya taru a wani guri ruwan baya yawo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wani ya yi fitsari a cikin wannan ruwan, summa yaghtasil minhu, sannan ko mutum ya zo ya ce zai wanka a cikin ruwan, domin fitsari da muke fitarwa cuta ce ita kanta. In kuma ka zo kai wannan fitsari a cikin ruwan nan, matuƙar wani ya zo ya iba ya sha, za ta iya zama cuta, za ta zama cuta a gare shi. Sannan in wani ya zo yi wanka, akwai cututtuka da za a samu na ƙuraje da wasu cututtuka dai daban wanda mutum zai iya ɗauka ta dalilin wannan fitsari da aka yi a cikin wannan ruwan nan. Sannan abu na ƙarshe wanda shine za mu kawo shine sabida kiyayewar musulunci game da abin da ya shafi lafiyarmu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana magana akan cewa hatta kare idan ya zo ya sanya baki a cikin wani kwanonmu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya umarce mu da mu wanke wannan kwanon sau bakwai. Kuma ya umarce mu idan za a wanke, a wanke da ƙasa, a fara da ƙasa ma. Muhimmanci ne saboda akwai wani guba da dafi da in kare ya riga ya sa bakinsa a cikin abu yake saka, wanda kuma in wani ya zo ya amfani da shi, wannan abin ya zama cuta a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi da Abu Hurairah ya kawo, manzon Allah yake cewa: tuhurukum idza walaga fihi an yaghsiluhu sab'a.
Ya ci gaba, ya ci gaba.